Ashe mu'amala mai kyau a komai tana da tasiri. Ashe baƙin nufi mai haddasa shi baya da alkhairi. Kububuwa da sara kisa ta sabahi a sautari. Bakin wuta da zafi ko taɓa baya biɗar ƙari. Aure farin ciki ba an yi ne don a dinga kuka ba. Ayo gwaji a mizani, ido ya dinga yin auni, hawainiya ki bar launi, yawan kafa ya shani, a zuciya akwai rauni, gurɓacewa ta zamani mai abin tsaro, ka kula bari yawan karan bani, sharri za ya kowa ga mai shi ba za ya ɗore ba. Ruɗin zuciya ta ja abin da bai kamata ba. Ai babu arziki in zuciya ba ta wadata ba.
Malaya.
Yawwa. Abokina na kaina.
Ya gida?
Lafiya lau wallahi.
Ya labari?
Wallahi alhamdulillah.
Har an fito?
Kai, jiya ka ɗaga min hankali.
Me ya faru?
Ni da na fita kasuwa, ina zuwa shago aka ce min wai 'yan sanda sun zo sun yaye me ka da wata mace. Kun tafi? Sai na tambayi su Malam Sa'idu nake cewa lafiya dai ban ganka ka fito ba, sai suke ce min wai ai 'yan sanda ne da wata mata suka zo suka ci sake ka suka tafi da kai.
To ba wannan mata dai ba kowa bace illa Azima.
Wace Azima wai kake faɗi?
Azima dai tsohuwar mata ta Azima.
Azima dai Azima?
Kwarai da gaske.
Ha, to me faru?
A jiya da yamma bayan ka fita ka ce min zaka je ka dawo? Ina zaune a shago na ga yunwa ya dan takuran, sai na kirawo yaron ka nace je siyo min abinci, wataƙila ba haka da wuri ba. To ya dan fita, yana fita kenan sai na ga 'yan sanda, dan sanda ya sako kai ya shigo min shago. Sai na ga Azima ta biyo baya. Na tambaya lafiya, sai ya ce min to a na santa, nace na santa, tsohon matata ce. Yace to ƙarata take yi akan wasu 'yan matsaloli, ana gayyata na a division. Nace division kuma? Na juya na tambaye ta nace ke Azima, me a tsakana da ke da yake kai na ƙara wannan? Tace in naje can naji. Nace to ba dama, na bi su muka tafi. Muna zuwa wajen DPO, DPO ya ce min na santa, nace na santa shi ma. Me yake tsakaninmu? Nace tsohon matata ce, wata 5 da rabuwa na da ita. Sai yake cewa ta kawo ƙara ta ne akan wai tana da juna biyu, tana da ciki, tunda ta fita daga gidana na bana bata kulawa, na daina ɗaukar ɗawainiyar rayuwarta, kuma hakkina ne na kula da cikin da yake jikinta.
Ki fa kace?
Ciki dai, Aminu.
To dama sanda kuka rabu tana da cikin ne?
To Aminu, in Azima tana da ciki, ai ya kamata ka fi kowa sani bayan ni. Tunda duk abin da ya faru daga farkon auren nan har zuwa ƙarshe babu abin da nake ɓoye maka. Ka san komai. To amma ba wannan ne abin ma faɗi ba yanzu. So nake in baka labarin abin da ya faru tsakanin ni da ita da DPO nan.
Monsa.
Officer.
Allah ya taimake ka. Suspect ɗin nan gashi na zo da shi.
A shigo da su.
Yes, sir.
Salamu Bakari.
Allah ya taimake ka.
Ka yi zama. Zama fiye da kujera.
Zan haɗa wannan takardun sai in kama gabanka.
Ba ka da matsala. Yawwa. Ah, baiwa Allah, za ki iya ba mu labarin abin da kika faɗa ɗazu akan kanta?
Yallaɓai, wannan da kake gani tsohon mijina ne. Yanzu kimanin wata 6 kenan da muka rabu da shi. After mun rabu da shi bai waiwayi bayana ba, kuma bayan ya san ina da cikinsa a jikina har wajen 6 months.
Ciki? Wani irin ciki? Wannan wani irin magana kike ne? Da hankalinki kuwa? Me alaƙa ta da ke da zaki ce min wani wai akwai ciki tsakaninmu ko wani abu?
Alaƙa kake tambaya tsakanin ni?
Alaƙa nake tambaya.
Dan me yasa zaki zo ki wato kin gama wancan naki sharrin, yanzu kin ƙara dawowa zaki ƙara ɗorawa daga inda kika tsaya ko? Me dangantaka na da ke?
To ciki da ciki naka ne, ko ka ƙi ko ka so ciki dai naka.
Ki je ki nemi wadda da ya miki ciki ba ni ba.
Quiet please, quiet. Takaita maganganunku saboda nan waje ne ba na husuma ba. Bawan Allah, me ya alaƙarka da wannan mata?
Ranka shi daɗe, wannan baiwar Allah matata ce. Mun yi aure da ita mun rabu wata 3 ko zuwa ina wata 2.5 ko zuwa wata 3 da suka wuce baya.
To, ta kawo ƙararka akan cewar tana ɗauke da cikinka wata 6. Sannan abu na biyu da take tuhumarka da shi shine cewar ba ka ɗaukan ɗawainiyarta tare da abin da yake cikinta.
Ranka shi daɗe, yarinyar nan ne ƙarya take yi, ba ni da wani alaƙa.
Ko kuma kai ne kake ƙarya ba?
Ke kike mun ƙarya, babu wani
Kai kake ƙarya.
Dan Allah, dan Annabi, na gaya muku ku daina min hayaniya.
alaƙa na nesa da kusa. Saboda haka sanda ma ni muka yi aure da ita ranka shi daɗe, yarinyar nan wannan take al'ada take. Saboda haka babu wani abin da ya haɗa ni alaƙa da ni da ita na aure. Aka zo bayan ta gama al'ada ta bujuro da maganar tana da aljanu. Har muka rabu da ita ni ban haɗa wani mu'amala da ita na auratayya ba. Haka kurum kuma ita wata ce min wani wai tana da ciki wai wani ba na ba ne, ban san shi ba kuma abin da ya haɗa ni da shi.
Yanzu dai kana son ka ce cikin nan ba naka ba ne kenan.
Ki je ki nemi wanda ya yi miki.
Dan Allah ku da quiet, quiet please, quiet please. Na gaya muku wajen nan ba fa waje ne na husuma ba. Eh, bawan Allah, wata nawa ya kamata a ce mata ta yi domin yin iddata?
Ranka shi daɗe, wata 3 ne idan aka yi a jere. Kuma tunda duk wata wata ne, kaga wata 3 kenan ake gama idda.
Ba ka da tabbas kenan. To, me yasa baka bata dama ta zauna a gidanta ta yi idda ba?
To wannan kamar yadda na faɗa maka a baya ranka shi daɗe, ba da alaƙa da ita. Kuma lokacin da muka rabu abin da ma isa fa bata yi idda a gidana ba ranka shi daɗe, ba komai ba ne face sannan tana da aljanu. Kuma aljanunta ita ƙaryar da ta riga yi mai sa ta yawo ne. Saboda haka sai mahaifiyarta ta ce da ta zauna a gidana ta yi al'ada gwara ta koma gidansu ta yi idda, gwara ta koma gidansu ta je ta yi. Kuma haka aka yi, na bi umarnin abin da iyayenta suke so da ita, aka je aka aje ta a gida. Kuma shikenan daga baya sai ta zo min da wani maganan wai ita tana da juna biyu saboda kawai ta rena ni, duk wani yayi da ta tashi kawo a kaina take zubawa da shararta.
Wai kai me yasa da Allah baka tsoron Allah ne? A can ɗin ma bayan ka zo ka yi ƙarya, a nan ɗin ma ƙaryan zaka zo ka yi? Ka ce wa iyayena ne suka saka, ina cewa kai mu fita mu bar maka gidan ka mana walakanci ka kore ni har da ni da iyayen nawa. Yanzu zaka ce wai iyayena ne suka ce ka tattara mu tafi gida?
To ku ɗan wait, wait, wait.
Kai me yasa baka tsoron Allah ne?
Ba fa ki na tambaya ba, shi na tambaya. Kar ki sake yin magana. Last one. Ci gaban Allah.
Bari ta wuce ce wannan cikin nawa ne, ta je ta samu wanda ya mata ciki ta same shi amma ni babu abin da ya haɗa da ita na maganar ciki. Ta kuma san haka ba da alaƙa da ita.
Babu abin da na sani, abin da na sani kaɗai ciki naka ne.
Za ki je ki nemi wanda ya miki ciki ne.
Look, dakata da Allah. Ba fa ki na tambaya ba. Bismillah, ci gaba.
Saboda haka bayan haka aka zo aka samu aka rabu. Yaya bayan wata 3 da rabuwanmu yau za ta zo min da maganar wai tana da juna biyu, ta je ta nemi wanda ya mata, ni ban san waye mata wannan juna biyu.
Amma kai dai wallahi tallahi baka tsoron Allah. Watan ka fara zuwa kai kana ƙarairayin ka a can wajen shine nan ma sai ka zo ka yi ƙarya ko?
Ke ce ba kiya tsoron Allah. Na ce ke ce ba kiya tsoron Allah.
Ciki dai ciki naka ne, ko ka ƙi ko ka so wallahi sai ka karɓi cikin nan.
Wallahi ba wanda isa ya bani wannan cikin.
To ai sai mu gani, ciki dai sai ka karɓe shi.
Wallahi babu wanda isa ya bani wannan cikin.
Wallahi sai ka karɓe shi.
Ban yi ban ci nanan ba, nanan ba ta ci ni ba wallahi tallahi.
Quiet, quiet, quiet please, quiet please.
Wallahi tallahi ki sani, duk abin da zaki yi a iya duniyan nan ne akwai ranar da za a je a tsaya a gaban Ubangiji, hukumar da ba wanda ya isa ya yi ƙarya, duk abin da kika yi za a nuna miki shi. Ni karki min sharri, ba da alaka da ke, kuma ni ba zan karɓi wannan cikin ba, ko me za a yi da ni wallahi ko rataye na za a yi, ni ba zan karɓi cikin na a matsayin ciki na ba, kin sani.
To ai wannan rantsarantsan da kake yi alama ta cewa kamar baka da gaskiya. Kuma kada ka manta, yanzu ina da damar da zan iya ɗaukan ka in kai ka cell a rufe min kai har sai lokacin da na neme ka. To amma duk da haka yanzu kana da dama da za ka kirawo mutum da kake ganin cewa zai iya yin belinka. Go ahead.
Salamu alaikum. Yaya. To, abin da dai DPO yake magana shine dole na san wata ta nawa kaza ake gama idda, nace na sani wata 3 ne. In mace ta yi jini 3 shikenan ai ta gama idda.
Sai ya ce to ina bibiyan lamarin? Na ce ba na bibiya. Ya ce to kaga ba ka ban da hujja in ce cikin da yake jikinta ba na ba ne. Saboda haka sun kira ni ne yanzu ba wai kar a kai ga an ɓata wa kowa rai, civil case ne wannan, in je in ga yadda za a yi in kula da ita. Na ce wallahi ni ba zan kula da ita ba saboda ni ban da alaka da cikin da yake jikin Azima. Sai ce to ba zai ba da beli na ba sai na kirawo wani ya zo. Da na so in kira ka sai na ga maganan ya danganci yaya. Dole sai na kirawo kawu ya zo ya je abin da ake ciki.
To ranka ya daɗe, duk mun ji abubuwan yadda suka faru. A wannan abun duk da ba a zo nan ba, da tun mun gama. Saboda ni dai ni ne waliyin yaron nan, ni ne maɗaurin aurensa. Duk wani abubuwa da ya faru kamata ita zo ta same ni ta gaya min, to duk ba a yi ba. Kuma abu ne na yara. An yi, an yi, an yi, tuntuni na gaya masa dama na ce kada a zo a samu matsala irin wannan. Amma tun da abu ya zo gaban hukuma, mu ba mu da wani abu da za mu koya hukuma, ta fi mu sanin abin da ya kamata. Amma abin da nake so ranka ya daɗe, a yi haƙuri mu je gida, abu ne na gida, mu zauna mai sulhu a tsakaninsu. In yi so daga baya amma da wani abu sai mu zo sai a tattauna. Saboda haka a yi haƙuri a ba mu shi mu je gida mu zauna mu tattauna mu ga abin da ya kamata. In yi so inda wani abu daga baya ranka ya daɗe sai mu iya dawowa mu sanar da ku in akwai wata matsala.
Yaya, me wani maganar sulhu tsakanina da yarinyar nan? Wallahi azim ba ciki na ba ne, ko rataye ni za a yaya, ni ba zan karɓa abin da ba ni ne ba.
Allah dakata. Kai me yasa kake haka ne? Wannan ba gaba da kai yake ba ne? Bawan Allah, wallahi ba dan Allah ya sa kai na fuskanci dattijo ne na gari ba. Kuma giyar kuɗi bata hura ka ba. Dan shi wannan giyar kuɗi ce take hura shi. Shi sa yake mana abin da ya ga dama a nan wajen. Wallahi da suna sa an samun shi asal. Kuma suna kai shi kotu. To amma tunda Allah ya sa na dubai irin da jitaka da take tare da kai, saboda haka yanzu zan ba da belinsa. Amma da sharaɗi guda ɗaya. Duk ranar da aka ƙara dawo da shi nan wajen akan wannan yarinyar, wallahi sai na kai shi kotu. Kuma ina da dama da zan yi duk abin da ya kamata. Tun da ka kula wannan baiwa Allah ya uwata ce. Saboda haka kaga ina da damar da zan iya tura abin nan gaba don a bi mata haƙƙinta.
Haka ne.
Domin an sarayar da haƙƙinta fi sabilillahi.
Gaskiya ne.
Ba ina yin magana ne wai a matsayin wai ko in shiga rigar kaki wai in ci wata ce a'a, ya keta mata hajji wanda ya saba shari'a.
To ai shi sa kaga abun ya zo da sauƙi, duk abun ya zama na gida. Kaga kai yar uwarka ce, ni kuma ɗana ne. Zaka akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin mu gaba ɗaya. A yi haƙuri.
Ta wuce. Sergeant! Ka tafi da su.
Yes, sir.
Za su rubuta statement na ba da belinsa.
Okay, sir. Yes, sir.
Amma ka sani duk sanda wannan bawan Allah ya sake dawo hannunmu.
Kai, zo mu je mana.
Na gode to.
Wanda shashanci. Ni za ka rashin mutunci. Kayan ba da ina duba ma.
To gaskiya ba zan ɓoye maka ba abokina. Kuskuren dai kamar yadda kullum nake gaya maka, yau ma sai na kuma tisa ma. Ka fa tafka mugun kuskure. Domin yarinyar nan lokacin da ka sake ta bai kamata a ce ka bar ta ta fita daga gidanka ba tare da ta kammala iddarta ba. To da a ce ka tsaya ka yi karatun ta natsu ko ka yi shawara, yarinyar nan sanda ka aikata sakin nan sai ka datse ta a gidanka. Idan ka datse ta a gidanka sai kasance kaga ta yi iddata ta gama ta fita shikenan. To ko ma da a ce ma ba haka ba, ko ta ce ba za ta zauna a gidanka ba tun da ka sake ta, ko iyayenta sun ce ba su yadda ba, kaga ka samu wani makami da zaka riƙe a hannunka, wanda ko da a ce irin wannan da ta zo wannan magana ta taso yanzu, kaga kana da abin da zaka kare kanka cewar ai na ce ta zauna a gida lokacin da na sake ta dan kar a je a samu irin wannan matsalar. Ta ce ba haka ba, ko iyayenta suka ce ba haka ba, yanzu kuma gashi sun zo min da wannan, babu wata shari'a da za ta ɗore ka da wannan.
To, Aminu, ni dai ni a matsayin da nake a yanzu shine kafi kowa sanin halin yarinyar nan. Tun matan ina da haƙƙin auren a rataye a wuyarta sai ta fice ta ce aljanu ne suka sa ta fita. Ta yi tafiya mai nisa ta ce ita aljanu ne wasu abubuwa. To ballantana da yanzu da take zaman idda zai hana ta fita?
Hai, to amma ba nan ba. Yanzu kai idan har haka ta kasance, da me ka dogara?
Aminu, ni fa duk abin da suke faruwa yanzu na riga na fawwala wa Ubangiji komai.
To shikenan.
Ya fi kowa sanin hali da nake ciki, ya kuma san hanyar da zai fito min da shi, hanyar da ni ma ban san ta inda zai fito min da shi
Shine mafita kenan.
Kama babban bango.
Eh, ni na san ba ni da wani hanya da zan fita, amma Allah yana da hanyar da zai fitar da ni cikin sauƙi.
Allah ne zai fitar da kai kawai. Dan amma abokina, in dai ba wannan ba, wallahi no way out.
Ba damuwa.
Wallahi you are totally involved. Wallahi.
Shago kai?
Eh, kasuwa zan wuce.
To bari in ɗauko mukullaye na sai mu zo mu
Eh, to ai gashi ba hula ma ka.
Ai haka ma zan fita.
Shikenan, ina jiran ka, kakka zo na ne. Lokaci yana neman kure mana.
Ruɗin zuciya ta ji abin da bai kamata ba. Ai babu arziki in zuciya ba ta wadata ba. Ashe ma'amala mai kyau a komai tana da tasiri. Ashe baƙin nufi mai haddasa shi baya da alkhairi. Kububuwa da sara kisa ta sabahi a sau tari. Bakin wuta da zafi ko taɓa baya biɗar ƙari. Aure farin ciki ba an yi ne don a dinga kuka ba. Ayo gwaji a mizani, ido ya dinga yin auni, hawainiya ke bar launi. Yawan kafa ya shani, a zuciya akwai rauni. Gurɓacewa ta zamani mai abin tsaro, ka kula bari yawan karam. Aure farin ciki ba an yi ne don a dinga kuka ba. Ayo gwaji a mizani, ido ya dinga yin auni, hawainiya ke bar launi. Yawan kafa ya shani, a zuciya akwai rauni. Gurɓacewa ta zamani mai abin tsaro,